Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. A alal haƙiƙa, kamar yadda babbar tawaga ta taso daga ƙasar Rasha ta zo ƙasanmu ta Nijar a kan muhimman batutuwa da kuma muhimman ayyuka da ake so a gabatar tsakanin ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Rasha. Wannan tawaga da ta taso daga ƙasar Rasha babbar tawaga ce wadda kusan a nahiyar Afirka babu ƙasar da aka ga ƙasar Rasha ta iya yi ma wannan tawagai tare da ministrori manya-manya masu kula da harkoki na tattalin arziki, na kasuwanci, na masana'antu, na ilimi da dukkan sauran ayyuka daban-daban. So abin alfahari ga 'yan Nijar, wannan shine karo na farko da ƙasar Rasha ta yi. Wato al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, abin da ya kamata mu gane daga cikin wannan babban al'amari da ya zamo irin shi na farko ga wata ƙasa a nahiyar Afirka, muka yi alfahari kuma ya kasance ƙasanmu ta Nijar ita ce ƙasa da ta samu wannan abu karo na farko kenan ga wata babbar ƙasa a nahiyar Turai ta gabas da ake ce ma ƙasar Rasha. 'Yan uwa 'yan Nijar, wannan yana da nasaba da arzikin da Allah Ubangiji ya yi wa ƙasar Nijar, wanda ƙasashen duniya suke so su yi amfani da shi wajen gina ƙasashensu, suke so su yi amfani da shi wajen haɓaka tattalin arzikinsu, suna so su yi amfani da shi wajen ƙere-ƙere da sauran sarrafe-sarrafe da sauran abubuwa da suke yi da ire-iren waɗannan kayayyakin. Ƙasanmu ta Nijar, babu shakka Allah Ubangiji ya ba ta wannan. Wannan tawaga da ta taso daga ƙasar Rasha, sai mu ce tun daga nan ƙasar Rasha ta nuna wa ƙasar Faransa sanin mahimmancinmu a fannin arzikinmu. Kenan ƙasar Rasha ta nuna wa ƙasar Faransa da ƙasashen Turai sanin mahimmancin ƙasar Nijar da arzikin da Allah ya ba Nijar. To ƙasar Rasha ta fi su sanin mahimmancinmu. Duba da idan muka ɗan yi waiwaye baya kaɗan, za mu ga cewa ƙasar Faransa ta kwashe shekaru fiye da kusan 60 da wani abu tana kwasa arzikin ƙasarmu ta Nijar, wanda ya tabbata a fili ƙarara cewa mafi yawancin ƙarfin tattalin arzikin Faransa ya dogara ne a kan ƙasashen nahiyar Afirka, musamman uwa Nijar. Wannan abu da ya kasance zai kasance abu ne ɗan ba na farko ga mutumin da ya san mahimmancinka, ya kuma san zamantakewar duniya yadda take, babu cuta kuma babu cutarwa. Wato shi ne abin da ƙasar Rasha ta yi. Sannan ƙasar Faransa ta yi abubuwa iri-iri da arzikin ƙasar Nijar da take kwasa. Ta yi cuta, ta yi zalunci kala da kala da arzikin ƙasashenmu da take kwasa ta je ta arzuta kanta da shi. Yau wannan abu zawwar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ya karye. Yau wannan abu zawwar shugabanninmu masu albarka ya karye, babu shi. Faransa ba ta taɓa tunanin cewa ba a ƙasar Nijar za a yi shugaban da zai hana ta ɗibar uranium daidai da awa guda. Yau shugabanninmu sun hana a hita da uranium kin ƙasarmu ta Nijar kusan shekara 2 kenan. Alhamdulillah. Wanda a baya mun yi shugabanni iri daban-daban kuma kowa ya zo da manufofin shi. A cikin shugabannin da muka yi, Mun yi shugaban da yake ce mumu ya kamata mu gane cewa mu ba mu da inci a ƙasanmu. Ƙasashen Turai su ne ƙasashen da suke taimaka mu. Uranium kin da ke gare mu wanda muke bugun gaba da shi cewa wanda Allah ya ba mu, ya ce mumu laka ta fi shi mahimmanci. Wato Faransa ma da take ɗaukar shi taimakonmu ne take yi. Haka shugaban ƙasa ya zauna yake gaya wa al'ummar Nijar, yau an waye gari wannan lakar dai da ba ta da muhimmanci ga 'yan Nijar an nuna muku cewa ita ce abu mafi daraja a duniya. Bancin arzikin zinare da man fetur da sauran ma'adanan ƙasa da Allah ya yi muku. Wannan lakar da shugaban nan yake faɗi yau ita ce babban arzikin da duniya take tunƙaho a kan shi. Shi ne arzikin da ƙasar da yake mafarfagandi cewa da Faransa, yau mun gani mun tabbatar da cewa arzikin nan namu da shi ne take amfani take gina kanta. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ya kamata mu gane cewa shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman Brigadier shugaban sojojin ƙasarmu, General Darmi Abdurrahman Tchiani, tare da mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, sun sai da rayukansu ne a kan ƙasar Nijar. Sun ba da rayukansu ne don al'ummar Nijar su sami rayuwa mai inganci zuwa gaba. Amma duk da haka wasu daga cikin 'yan Nijar masu gurɓataccen tunani irin wanda Faransa ta sa musu a cikin kai, ba su ganin wannan, kuma sannan kunnuwansu an zuba musu darma a kansu, kuma ba su ji, sun makance kuma ba su ji irin ci gaban da ƙasar Nijar take samu. Waɗannan mutanen sai mu ce mun bar su ga Allah Maɗaukakin Sarki, idan masu shiryuwa ne Allah ya ganar da su cewa ƙasarsu ita ce abu mafi daraja a gare su kafin su iya yi ma wani farfagandi. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, wannan tawaga da ta taso daga ƙasar Rasha, mun yi alfahari da ita. A matsayina na ɗan Nijar ban taɓa tunanin cewa ba irin wannan tawaga za ta iya tasowa daga ƙasar Rasha ta zo ƙasarmu ta Nijar a kan waɗannan tsare-tsare da manufofi a kan arzikinmu. Sai ga shi abin ya ba mu mamaki kuma abin da ba mu yi tunani ba. Yau ga shi ƙasar Nijar an sa hannu a kan memorandum kin da za a yi tsakanin ƙasarmu ta Nijar da Rasha na santir nukiliyar na farar hula kenan. Kenan santir nukiliyar wanda zai ba mu hasken wutar lantarki mai tsafta mai inganci wanda ƙasashen Turai suke taƙama suke bugun gaba da ita ce ke gare su. Yau a nahiyar mu ta Afirka mun kasance cikin ƙasa wadda za ta kasancewa da wannan santir nukiliyar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ya kamata mu gane cewa arzikin ƙasanmu da Allah ya ba mu, ko da ba mu da kayan hiddo shi, to za mu yi hulɗa ta mutunci da girmamawa da dukkan wanda yake so ya yi hulɗa da mu, ta mutunci da girmamawa, ga naka ga nawa. Sannu-sannu kuma ba ta hana zuwa, wata rana ƙasar Nijar za ta kasance ita ce ke haƙo arzikinta da kanta, ta sarrafa kuma ta yi yadda take so da shi. Kuma wannan an kama hanya kenan. Mun tabbatar da cewa matsalar wutar lantarki, idan wannan aiki aka samu damar fara shi har izuwa kammala shi, to ƙasar Nijar wannan wutar lantarki da za ta samu sai dai a saida ma ƙasashe maƙwabta da kuma mu kamfanoni waɗanda za su iya shigowa cikin ƙasanmu su kafa kamfanoni, da kuma 'yan ƙasa waɗanda suke da zuciyar su kafa kamfanoni a cikin ƙasa domin ƙasa ta bunƙasa, arzikin ƙasa ya yalwata ga kowane ɗan ƙasa, kowa ya ci amfanin shi. Wannan abu ne mafi mahimmanci da kuma daraja a wajenmu.
Wannan zai kasance wata 'yar manuniya ce a lokacin da tsohon shugaban ƙasarmu ta Nijar Murganyi Baba Tanja ya taso da maganar uranium irin wannan. Shugaban ƙasar Faransa na wancan lokacin Nicolas Sarkozy ya ce ma Baba Tanja ya iske shi a Paris su yi magana a kan wannan ya 2009 kenan, shekara ta 2009. Baba Tanja ya ce mishi, ni kuke son abu gare ni, ni ya kamata ku isko ni gidana mu yi magana da ku, mu san abin da ya kamata a yi. Kuma kowa ya gani sai da shugaban ƙasar Faransa ya tako ƙasarmu ta Nijar a kan wannan zance na uranium. Baba Tanja shi kaɗai ne shugaban da ya fara haskaka ma al'ummar Nijar mahimmancin uranium kin da Allah ya bamu. A bayan shi an yi gwamnatoci har guda biyu, amma babu wata gwamnati da ta aiwatar da wani abin kirki na ku zo mu gani wanda za mu dinga faɗin shi a halin yanzu. To alhamdulillahi, yanzu zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP sun maido da wannan martaba da kuma kima ta al'ummar Nijar. Sun maido da wannan kishi da kuma sanin mahimmancin ƙasa ga al'ummar Nijar. A nan muke kira ga 'yan uwa 'yan Nijar su gane ƙasanmu ƙasanmu ce. Wani bai zauwa daga wata ƙasa ya gina mu ƙasa don mu muna suwa. Wani bai zauwa daga wata ƙasa ya ba mu tsaro, alhali mun kasa ba kanmu tsaro don mu muna suwa. Don haka duk abin da za mu yi, mu ne za mu yi da kanmu, mu ne za mu yi don ci gabanmu, don ci gaban ƙasanmu, domin al'ummar Nijar su samu rayuwa cikakka mai inganci. Shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a koda wane lokaci goyon bayanmu suke nema al'ummar ƙasa, haɗin kanmu suke nema al'ummar ƙasa. Ya kamata mu ba su wannan 100%. Ya kamata mu ba su goyon bayan da suke nema ga talakawan ƙasa. Wannan aiki da za a yi ba ƙaramin aiki ba ne kuma ba ƙaramar rigima ba ce a gaba. Domin a baya mutane masana tattalin arziki a ƙasarmu waɗanda sun yi kira kuma kiran ya kai ga gwamnati har aka zo wannan mataki, irin su Malam Sumaila Ahmadu, cikakken ɗan gwagwarmaya na ƙasarmu, da kuma Alhaji Sani ɗan Maraɗi, ɗan kasuwa na ƙasarmu ta Nijar. Duka sun yi waɗannan maganganu masu kama da juna kuma magana tasu ga ta ta zo ta tabbata. Na cewa duk ƙasar da za ta yi hulɗa da mu a kan makamashinmu na uranium, to mu tabbatar da cewa gwamnati ta sa ƙudurin muna buƙatar santar nukiliyar. Kuma kau gashi wannan kira ne shawara suka bada kuma ta yi unhwani kuma ta yi mahimmanci kuma ita ce shawara mafi mahimmanci ga ƙasa. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, mu haɗa kanmu domin ƙasarmu ita ce tamu. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, mu ba shugabanninmu haɗin kai domin gina sabuwar ƙasar Nijar da ake tunkara. Mu ba da gudunmuwa a kan jami'an ƙasarmu wajen kare ƙasa daga dukkan miyagu da bara gurbu waɗanda ba su son ƙasarmu ta yi. Allah ya kare mu shugabanninmu, amin.